Makarantar dai ta Madrasatul Tarbiyyatul Sufyan wa Ta'limul Qur'an da ke lamba 22 Dutse Road, Kakuri, Kaduna, a karamar hukumar Kaduna ta Kudu, ta gudanar da taron yaye ɗalibanta akalla 35 waɗanda suka ƙunshi mata 16 da kuma maza 22, ciki har da masu karatun hadda ta Alƙur'ani mai girma. An dai soma ne da karatun masu hadda a yayin taron, kafin daga bisani aka ci gaba da karatuttukan masu saukan Alƙur'anin. Ga dai abin da wasu daga cikin masu karatun hadda ke shaida mana.
Gaskiya sun yi ɗawainiya da mu sosai, don ba za mu iya ce musu komai ba sai dai kawai Allah ya saka musu da alkhairi. Dan tun muna ƙananu suke ɗawainiya da mu, gashi har mun girma mu ma muna musu amfani a makaranta. Kawai dai ba abin da za mu iya ce musu sai dai kawai Allah ya saka musu da alkhairi.
A ƙarshe, wani irin nasiha zaki ma sauran ɗalibai ganin sun jajirce ci gaba da karatu?
To gaskiya dai sauran ɗaliban su jajirce, su jajirce, don karatu wani abu ne da ke ƙara ɗaukaka darajar mutum a rayuwa. Idan kana da karatu ma kwata-kwata za ka bambanta da sauran mutane.
An biya wa 'yan saukan karatun Alkur'ani ne ta bakin wasu daga cikin manyan limamai a yankin. Cikin mahalarta taron dai akwai Imam Muhammad Sani, wanda shine babban limamin masallacin Juma'a na yankin, da kuma sauran masu ruwa da tsaki waɗanda suka halarci taron. Ga abin da suke shaida mana.
To alhamdulillah, gaskiya muna Allah ta'ala godiya. Wannan taro na yi farin ciki ƙwarai da gaske, domin Allah ta'ala ya arzuta mu da manyan-manyan baki, kuma Allah ta'ala ya arzuta mu da wasu ɗalibai wanda Allah ta'ala ya arzuta su har sun sauka Alƙur'ani mai girma. Wannan abin farin ciki ne gare mu. Da zan yi ga iyaye, wannan karantarwa da ake wata sadaka jariya ne. Ba zan manta ba, akwai wani littafi na Shehu Abdullahi ya ce a gari idan aka buɗe makaranta, to ko kana da 'ya'ya ko ba ka da 'ya'ya, wajibi ne ka ba da gudunmawa don wannan makarantar ta bunƙasa ta ci gaba. To wannan iyayen yara su lura da halin da ake ciki yanzu. Inda ana ba da naira 200 ko 500, a yanzu rayuwa ta canza. Malami yana rayuwa da tsanani a gidansa, yana da 'ya'ya, yana da bukatu. Duk malamai a ce sun bar karantarwa sun tafi nema, to 'ya'yanmu mun cutar da addini.
Karatun Alkur'ani shine gaba, shine gaba akan komai fiye da bokon nan. Amma yau mafi yawancin iyaye za ka ga cewa za su iya cire ko da dubu nawa ne su bayar akan ɓangaren boko. Amma na ƙasa daga wai yaro, wasu ma da yawa sai kaga wai yaro ya dawo gida ya zauna akan abin da bai taka kara ya karye ba. To ya kamata mu dage ne mu ba mu san cewa wannan fa shine wanda zai amfane mu a nan duniya da lahira.
Ina kira ga iyayen yara don Allah su mai da hankali wajen kiyaye ka'ida da aka sanya na biyan kuɗin makaranta.
Irin wannan sai sauka na Alƙur'ani mai girma, asali ga soyayyar Annabi da ake cusa ma yara. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun yi godiya.
Da fara suna na Halima Lawan. Eh, ina cikin ɗaliban da suka yi sauka bana wannan shekarar. Gaskiya ina cikin farin ciki sosai matuƙa, saboda wannan rana ne na musamman, rana na farin ciki. Ina musu godiya 100%.
Wannan makaranta makarantar mu ne, nan muka karatu, nan muka sauka, kuma ba mu manta da wannan guri. Muna alfahari na yanzu 'ya'yanmu ma gashi sun zo suna karatu suna sauka. To alhamdulillah, fatan da muke ko da yaushe muna gaya ma 'yan uwa musulmi a so juna, a riƙe juna, kuma a ji tsoron Allah. Alhamdulillah, sabiyu alkasa duk abin da aka ce maka ya fi kawo saurin kawo kuɗi, an fi raja a gare. Amma kuma akwai wani guri da ake maka tanadi wanda kai ya kamata kai makan ka faɗa cewa ana maka tanadi ne, za ka je kamar kana ajiye kuɗi a banki ne, lokacin da suka taru in ka je sai ka ɗibi kayanka. Amma wannan jama'a sun fi sa abin da yake baka baka, so dole mu makan mu fara mu riƙa kula da makarantu irin namu na addini da malamanmu.
Karantar da yara Maza da mata, Allah kaɗai san iyaka, mu san iyaka.
To ko akwai wani ƙalubale da wannan makaranta take fuskanta a halin yanzu?
Eh, ƙwarai, ƙalubalen da take fuskanta, muna buƙatar lalle mu samu wani taimako wanda wurin zaman yara wanda za su ci gaba da karatu, saboda idan aka ce lokacin ruwa ya zo, dole mu tada yara ba tare da lokacin tahin su ba, saboda ƙarancin wurin zama.
Duk da cewa wannan makaranta ta Madrasatul Tarbiyyatul Sufyan wa Ta'limul Qur'an da ke Dutsen Road a Kakuri, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, ta ƙaddamar da gidauniyar neman taimako musamman game da gyaran baranda wadda ruwa ke zubowa sakamakon yadda ɗaliban ke karatu a wurin. Wasu na ganin tallafawa irin wannan makarantu abu ne mai fa'ida. Daga jihar Kaduna, Yusuf Jibril Zizo, Bakandamiya TV.